A hanyar Abuja gudu kawai yake kwararawa, baya hangen komai sai Abujan nan. A nan ne zai fara aikinsa na gaba a kan Minal da Honorable Munir. Sai dai ƙarfen nasara a tsakiyar daji ta lalace masa, ga yamma ta yi sosai, ga shi da kuɗi a cikin motar. Fitowa ya yi da kuɗin a hannunsa ya kamo hannunta. Ga yamma ta yi sosai, ga shi da kuɗi a cikin motar. Fitowa ya yi da kuɗin a hannunsa ya kamo hannunta suka shiga cikin ɗan hanyar da suke hange kamar da gidaje. A ƙofar wata bukka suka yi sallama. Wani Bafulatani ya fito suka gaisa da Fillanci domin da alamun baya jin Hausa. Dr. Bakori ya yi masa bayanin lalacewar motarsa. Fulanin nan ya ce sai dai su shiga wata bukka da ya nuna masa, gobe sai a shiga gari a nemo masa mai gyara. Babu musu ya yi masa godiya suka shiga ciki, babu komai sai tabarma. Dr. Bakori ya saki ajiyar zuciya ya yi hamdala. Minal ta takure gefe guda, shi ma yana zaune a gefensa. Bafulatanin nan mai kirki ya kawo musu fura da nono. Hannu ya sa ya dawo da Minal ƙirjinsa ya ɗago fuskarta. Suna duban juna. Rufe idanunta ta yi, ta rasa lokacin da soyayyar Bakori ya shige ta, da har yake shirin yi mata illa. Har yanzu ƙaryata zuciyarta take yi, bai taɓa cewa yana son ta ba. Da alama tausayinta kawai yake ji, kamar yadda ya faɗa. Ina maganar sakinta da zai yi? Lumshe idanunta ta sake yi a lokacin da ta ji tattausar hannunsa a bisa cinyarta. Gabanta ne ya faɗi da ƙarfi. Har kullum mamakin irin soyayyarta da Dr. Bakori take yi. Mutumin da baya dariya, baya kallon mace, bare ta burge shi. Haka masifaffe ne, bata taɓa tunanin zai iya yin soyayya ba. Magana yake yi a natse. Kada ki damu da inda muka tsinci kanmu, wannan ma wani ilimi ne, ki tashi mu je mu yi sallah. Sunkuyar da kanta ta yi kawai ba tare da ta iya furta komai ba. Muryar ɗan Fulani ya sa duk suka dube shi. Bafulatanin yana ganin su ya ware ido, yana tambayar ko ba ta da lafiya ne. Dr. Bakori ya saki murmushinsa ya ce, eh, jiri take gani, shi yasa na riƙe ta kada ta faɗi. Bafulatanin ya gyaɗa kansa ya ce, a tsaye take da zaka ce za ta faɗi kamar wata bishiya. Bakori ya sake yin murmushi kawai ba tare da ya sake furta komai ba. Buta suka ajiye mata suka nufi ɗan ƙaramin masallacin da aka kewaye da duwatsu. Yana fita ta je ta kama ruwa a bayan wurin da suka ɗan kewaye. Ta yi alwalanta ta dawo ciki. Kasancewar al'adarta kwana ɗaya kawai ya yi ya koma. Ta jima zaune a kan dadduma ta ɗaga hannayenta sama tana kuka. Addu'arta wannan karon ya fi karkata a kan mahaifiyarta. Ajiyar zuciya ta yi, dole masifar ta yi yawa. An haife ta ba ta hanyar aure ba. Haka dangin mahaifiyarta sun kasance Kiristocin da ake ji da su a fannin addininsu. Kuka sosai take yi, tana jin zafin mahaifinta a ranta, domin kuwa shi ne silar komai. Tana nan zaune barci mara daɗi ya ɗauke ta. Bai shigo ɗakin ba sai da ya yi isha'i ya kuma zagaya ya siya musu nama. Bafulatani yana ta jin daɗi don rabonsa da nama tun wani zuwa da mai ɗakinsa ta zo ta siya musu na 200. Kasancewar Allah ya yi shi da ɗan banzan maƙo, zuba mata idanu ya yi yana ƙare mata kallo. Bai so za su kwana a irin wannan wurin ba, amma kuma idan ya tuna da zai sake samun ilimi sai ya ji natsuwa sosai. Wayarsa babu network, bare ya kira ya ji abin da ke faruwa a garin Kano. Yana nan zaune bai tashe ta ba, Bafulatani ya kawo musu garwashi saboda sanyin da ake dokawa. Godiya ya yi masa ya ci gaba da zuba mata idanu. Ya rasa yadda zai yi mata. Rigarsa ya cire tunda tana da kauri, ya jawo ta gaba ɗaya jikinsa ya rufe ta. Shi kuma a hankali ɗumin jikinta yana ratsa shi. Wani saƙo ya aika mata, wanda ya sa kamar a mafarki take jin wani abu a cikin jikinta. Don haka cikin magagi ta sa hannu ta rungume shi tsam. Wani yanayi suka afka mai wahalar fasaltuwa. Bafulatanin ya ɗan leƙo. Assalamu alaikum. Dr. Bakori bai ɗago ba, amma kuma ya dakata da abin da yake yi, musamman da Bafulatanin nan ya haske su da fitilar hannunsa da ya kawo musu, yana ta aikin washe haƙora. Kamar daga sama Ahmad ya ji ya ce, Ku dai kun huta abinku, kuna ta iskanci. Tunda kuka zo nake kula da ku, kuna cikin sha'awar juna. Hala ba ku saba yi ba ne. Dr. Bakori ya ɗago yana kallonsa. Mutumin da ya ce masa baya jin Hausa. Minal kuwa da tuni ta farka saboda kunya. Bata san lokacin da ta sake maƙalewa Dr. Bakori ba. Tana jin wani irin kunyar mutumin da bata taɓa gani ba sai a yau. Ahmad ya ɗaura fuskarsa kamar bai taɓa dariya ba. Ka ajiye abin da ka kawo ka tafi kawai. Ɗan Fulani ya so ya sake furta wani abu, amma kuma ganin babu fuska ya sa ya ajiye ya juya. Ahmad ya rungume ta ya ce, "Sorry na tashe ki ko? Yi barcinki, ba zan sake taɓa ki ba." Da asuba gaba ɗaya jikinsa ya yi tsami, domin kuwa a zaune ya kwana, Minal tana jikinsa. Tashin ta yayi ya ajiye mata ruwa, ya je ya tashi Bafulatani suka wuce masallaci. Suna hanyar dawowa Bafulatanin mai suna Lado ya dube shi. Ni gaskiya na ƙosa ku tafi, kun dame ni. Ahmad bai dube shi ba ya ce, Haba ai ba a ƙosawa baƙo ya tafi, me muka yi maka? Da farko dai ku 'yan iska ne, kuna sawa ina kwaɗayin matata. Na biyu kuma ni ba na son zuwa masallaci da asuba idan ina bacci. Saboda son zuciya ka tashe ni ina bacci na mai daɗi. A radun Allah ku zo ku tafi, ba zan iya ba. Ahmad ya yi banza da shi kawai ya ci gaba da tafiyarsa. A tunaninsa ɗan filla wasa yake yi, sai ya faki idonsa ya wuce ya hau mota. Sai gashi ya dawo da bakanike. Ahmad ya dube shi bai ce komai ba, suka gangara gurin motar. Aka duba aka gyara, ya ce bari ya kwaso kaya ya zo ya sallame shi. Lado ya tokara sandarsa yana tsaye har suka fito, tana rungume a ƙirjinsa ya ce, Allah shi raka taki gona. Ita ma shegiya tana jin daɗin abun. Ahmad ya ciro 100,000 ya miƙa wa Lado a matsayin tukwicinsa na taimakonsa da ya yi. Ya kuma ce garin ya yi masa kyau, zai dawo ya gina ƙaton masallaci, zai kuma siya fili ya yi gininsa, wurin ya burge shi. Lado ya jefa sandarsa sama ya yi kirari ya ce da Fillanci, kyautar nan naka sai na yi shekara ina shi ba su ƙare ba, gaskiya na ji daɗi na gode. Duk da haka ku tafi sai matata ta dawo sai ku dawo, domin ɗayan abun kuɗi ba su siyan shi. Ahmad dai bai ce masa komai ba, suka wuce abinsu. Har gareji ya kai mutumin sannan aka sake duba motar, ya biya shi haƙƙinsa suka kama hanya. A wani katafaren gida suka sauka bayan mai gadi ya buɗe masa gidan. Ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ya saki. Ina fatan Allah ya sa ƙarshen matsalar kenan. Akwai ma'aikata a gidan. Haka ya sa zuciyar Minal ta gaya mata akwai mutane a gidan. Musamman yadda ta ga akwai ɓangarori daban-daban. A falo ta yi wa kanta mazauni, tana ƙarewa tsaruwan falon kallo. Rufe idanunta ta yi, ita kanta tana fatan wannan ya zama ƙarshen matsalarta. Nuni ya yi mata da ɗaki ya fice daga gidan. Shi kansa ɗakin ya tsaru sosai. Wanka ta yi ta gasa jikinta da ya yi mata nauyi. Sannan ta buɗe akwatin da ta ciro doguwar riga. Haka Minal take. Allah ya ɗora mata son dogayen riguna da ƙananan kaya. Sai dai ba za ta iya sa ƙananan kaya a gaban Dr. Bakori ba. Turare ta goga kaɗan tunda ba ta zo da humrarta ba. Tuni barci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Ji ta yi ana hura mata iska a fuska. A hankali ta buɗe idonta ta ɗora kyakkyawar fuskarsa. Allah ya yi halittarsa a kan Dr. Bakori. Hannunta ya lalubo yana murzawa a hankali. Haka ya ɗora fuskarsa a bisa nata. Ya haɗa hancinsu wuri guda. Zo mu je ki karya sai ki koma barcinki. Ba za ta iya tashi ba, don haka ta mayar da idanunta ta rufe. Buɗe bargon ya yi gaba ɗaya ya kamo hannunta. Tana miƙewa jiri ya nemi kwasarta. Ya yi saurin dawo da ita ƙirjinsa. Ɗan ƙaramin ɗankwalin da ke kanta ya zame, sai ga gashinta baƙi siɗik ya bayyana. Shiru ya yi ya tabbatar da ya dawo hayyacinsa. Sannan ya kamo ta suka wuce falo, inda ya zube abin karyawar da ya je ya yi oda. A hankali yake ciyar da ita har ta ƙoshi, sannan shi ma ya fara ci. Hakan ya tuna mata da labarin da aka bata akan mahaifiyarta, sai ta bata abincin idan ta ƙoshi ne take sawa a cikinta. Wata ran ma haka take haƙura ta bar mata ragowar ko za ta nema anjima. Hawaye ta ji suna zubowa daga idanunta.
Cikin dabara ta ɗauke su ba tare da ta bari ya gani ba. Duk abubuwan nan da Dr. Bakori yake yi mata, ta kasa sakin jiki da shi. Ta san dole wata rana sai halinsu na maza ya bayyana a jikinsa. Zo mu je mu kwanta. Babu musu ta biyo shi suka kwanta a kan lafiyayyen gadon. A natse yake mata magana. Wannan gidana ne. Akwai matar abokina a wancan ɓangaren da na basu suna zama. Za mu ɗan zauna a nan zuwa komai ya lafa. Wayarsa da ke ƙara ya ɗauka tare da miƙewa zaune, alamun girmamawa. Lafiya lau Abba, yanzu haka ina Abuja, komai yana tafiya daidai. Abban ya gode wa Allah, ya ce a gaida Minal. Yana son kiran mahaifiyarsa, amma kuma maganganunta suna yi masa yawa, suna sake tsorata shi. A yanzu mahaifiyarsa ce kaɗai damuwarsa, yana son ta janye tsinuwarta kafin ya iya tunkarar gidan mahaifinsa. Lokaci guda ɓacin rai ya bayyana ƙarara a fuskarsa. Ƙura masa idanu ta yi, ta rasa ta yadda za a yi ta iya ba shi haƙuri. Cikin sanyin murya ta ce, ka yi haƙuri, ba ka yin kyau da fushi. Ajiyar zuciya ya yi, ya kamo hannunta. Ba fushi nake yi ba Minal. A hankali yake wasa da hannunta kamar bai san abin da yake yi mata ba. Hannunsa yana kan wuyan rigarta. Kasancewar wuyan rigar mai faɗi ce, hakan yasa yake ɗan yi mata waiwayi. A sanyaye ta ɗago tana dubansa, sai ta ga ya ƙurawa wani wuri ido. Hakan yasa ta sunkuyar da kanta, ta lumshe idanu. Tsoro da firgici suka shige ta a lokacin da zuciyarta take gaya mata inda hannunsa zai je, amma kuma ba hakan ke nuna mata hannunsa ba zai iya kai inda ya nufa ba. Jikinta yana rawa ta sa ɗayan hannunta ta riƙe hannunsa, idanunta a rintse. Zura hannun yayi ya rungume ta tsam, ya raɗa mata, sarkin tsoro. Lallaɓa ta yake yi domin bai manta alƙawarin da ya ɗauka ba, ba zai taɓa kusantar Minal ba har sai ya daidaita ta da kowa nata, har sai ya ganta zaune a cikin 'yan uwanta suna dariya. Duk ranar da ya ga wannan ranar, babu shakka a ranar zai karɓi haƙƙinsa. Baya son Minal ta fara samun zuri'a bayan rayuwarta bata gama daidaita ba. Banɗaki ya shiga yana jin ciwon mara fiye da tunaninsa. Yana jin idan bai kwanta da matarsa ba zai iya samun matsala. Don haka kawai ya sakarwa kansa ruwa yana jin saukar ruwan, amma kuma shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Jallabiyarsa ya sa ya fice, ya nufi firij, ya ɗauki lemun tsami, ya matse a kofi ya shanye. Sai a lokacin ya samu natsuwa, domin Ahmad ba shi daga cikin irin mazan da wasa yake gamsar da su. Yana nan zaune a falon, idanunsa a rufe, ta fito kanta a ƙasa. Me na yi maka? Ai ban yi maka musu ba. Ya ƙura mata idanu yana dubanta. Zai so su dinga nesanta da juna gudun afkawarsa cikin matsala. Ya yi alƙawarin abu mai matuƙar wahala. Baya son ya karya alƙawarin nan. Kamar zai kamo ta, sai kuma ya janye hannunsa. Baki yi min komai ba, ni ne dai kamar bani da lafiya. Yadda ya ga ta ruɗe abin ya bashi mamaki. Gashi dai ƙarara idanunta har yanzu tana ɗauke da shakkan maza, daga ciki har da shi, amma kuma ya rasa dalilin da ya sa ta damu da lamarinsa. Girgiza kai ya yi, yarinyar ta cika shagwaɓa, da alamu sai ya yi da gaske. Ba wani ciwo ba ne, na ji sauƙi, kaina ne ke ɗan sara min. A hankali ta matso kusa da shi, ta sa hannu ta kama kan, hakan ya sa ya ƙura wa leɓɓanta idanu suna walƙiya cikin man baki. Da alama bata jima da gogawa ba. In dai yarinyar za ta kusanto shi sai ya rasa dukkan natsuwarsa. Ya salam, yarinyar nan za ta zama ajalina. Cikin sauri ya sake nufar firij ɗin ya ciro lemun tsami. Idanunsa sun kaɗa sun koma jazir. Ba za ta iya magana ba, amma idanunta shi suke kallo cikin wani irin kasala. Tana son tambayarsa me lemun tsamin yake yi, amma ta kasa. Tana kallonsa har ya gama sha, sannan ya miƙe ba tare da ya dubi inda take ba, ya fice daga gidan. Maman Anwar ce ta yi sallama ƙofar ɗakin tun kafin a bata izinin shiga, ta turo ƙofar ta shigo. Minal ta yi saurin gyara kanta, ta ɗauki ɗan kwali ta rufe kanta da yake a yamutse. Maman Anwar ta kafe ta da idanu, sai kuma ta kawar da kai. Tun da ke baki shigo ba, mu bari mu zo mu gaishe ki. Na ga mai gidan a gun mijina, shi yasa na ce bari in shigo. Suna na Yohanasu, ana kira na Maman Anwar. Ina da yaro Anwar, haka muke zaune a cikin gidan nan.
Minal ta jima tana tattara natsuwarta, hakan ya sa Maman Anwar take ganin kamar tsabar ji da kai ne ya sa ta ƙi yi mata magana. Minal ta yi magana cikin sanyi. "Sunana Minal." Maman Anwar ta gyaɗa kai kawai tana dubanta. Shirin ya yi yawa, haka Mama Anwar ta ƙi tafiya tana zargin wani abu. Don haka ta zauna tana son ta tabbatar. Shiru-shiru Dr. Bakori ya ƙi dawowa, haka ita ma shugaban masu son ganin ƙwaƙwaf ta ƙi tafiya. Ita kuma bata iya hira ba bare ta yi mata. Ƙwanƙwasa ƙofa aka yi, Minal ta miƙe ta je ta duba. Hancinta ya ɗan ja. "Baki ganni ba? Baki yi cigiyata ba ko?" Langwaɓewa ta yi, "To ai hankalina ya tashi da ban ganka ba. Taɓa wuyana ka ji zafi." Ya kai hannu wuyan, kamar shokin ya ja shi, ya yi saurin cire hannunsa yana faɗin, "Wai wai wai, yau dole in yi wa wata allura, kada zazzaɓi ya kwantar min da ita." Dariya ta yi sosai, hakan ya sa ya lalace da kallonta. Sau biyu kenan tun saninsa da ita da ya ga dariya a bisa fuskarta. Ya ji daɗin wannan dariyar fiye da komai. Yana rungume da ita suka shigo. Ganin Maman Anwar ya ɗan saki fara'a. "Ashe har yanzu kina nan, lallai kin kyauta sosai." Mama Anwar ta saki yaƙi ta miƙe tana duban yadda Minal ta yi kwanciyarta a ƙirjinsa. "Wallahi kuwa doctor, yanzu nake shirin tafiya sai ga dawowarka. Na gaishe ku, ni zan wuce." Duban Minal yayi da take ƙirjinsa kamar mage. "Baby, wannan ce maƙwabciyarki da nake baki labari. Kin ga kin samu ƙawa kenan ko?" Minal ta taɓa baki, ita dai hakan nan hankalinta bai kwanta da Maman Anwar ba. Haka Maman Anwar ta fice tana cizon yatsa. Daga shigarta gida ta samu mijinta Baban Anwar yana kwance yana mamakin yadda ta je ta zauna bayan ta san yana gida. A tsaye ta riƙe ƙugunta tana dubansa. "A gaskiya Baban Anwar, ba zan ɓoye maka ba, sam baka iya soyayya ba. Haba, kalli abokinka yadda yake tarairayar matarsa a gabana. Idanunsa kaɗai zaka kalla ka ga zallar santa. Ana magana ana wani kashe murya. Kai kuwa kullum kana kwance da gajeren wando kana chatting." Dubanta yayi da mamaki sannan yayi murmushi. "Kai, amma sun burge ni. Ita kuma matar ya ta yi?" Zama ta yi tana kumbura hanci. Matar nan yana dawowa ta kwanta a ƙirjinsa tana zuba masa kalamai da shagwaɓa. Shi kuma duk ya lalace a tarairayarta, har yana cewa zai yi mata allura saboda kawai ta ce ta yi zazzaɓi da ya fita ya bar ta. Ajiye wayarsa yayi ya ce, "Da kyau, idan mace tana lallaɓa mijinta, sakamakon da take samu kenan na kulawarsa. Ta yaya za ki zo tsakiyar kaina kina magana a tsaye kamar kina magana da sa'anki, ki yi tunanin samun kulawa na? Kowane namiji yana son kulawa, yana kuma son shagwaɓa. Ita kanta shagwaɓar kala-kala ce, ba kowacce take burge namiji ba. Akwai wacce za ki yi ya ji kamar ya sheƙe ki don baƙin ciki. Daga nan sai ki fara fita kina cewa ai mijinki ya tsani shagwaɓa, bayan baki san ta yadda za ki yi ta ba ne. Don Allah matsa min a kai." Tashi ta yi tana zumburo baki. "Oho dai, kawai baka iya soyayya ba malam." "Eh, ban iya ba. Alhakinki ne ki koya min. Tun bana yi, wata rana sai ki ga na yi, shugaban masoya." Ya faɗa mata da gatse. Shi kuwa Dr. Bakori cijewa ya yi ya kasa taɓa ta. Ita kanta tana kula da sauyawarsa, amma sai bata kawo komai a ranta ba. Dubansa ta yi a hankali take magana, kamar tana jin tsoron wani ya ji. "A siyo kayayyakin girki in ɗora mana." Girgiza kansa ya yi yana jin wani irin ciwon kai. "A'a Minal, ina son ki huta. Duk abin da zai sa ki sauya bana son sa. Kullum mai gadi zai dinga kawo abinci daga Shagalinku Restaurant. Allah ya yi miki albarka, ya sa ki gama da duniya lafiya." Minal ta sunkuyar da kanta shiru. Hakan ya sa ya yi tunanin za ta iya fara kuka. Don haka ya ce, "Minal, zo ki min tausa a ƙafafuna, suna yi min zafi." Cikin sauri ta nufi ƙafafun tana ja, kamar wacce take yi masa susa. Wani irin kasala ya rufe shi, yana lumshe idanu. Ƙarar wayarsa ya sa ya ɗan ware idanunsa, sannan ya ɗauka, yana mai daidaita natsuwarsa. "Doctor, baka sake nema na ba, ko har ka mance da kowa?" Ahmad ya ɗan sosa kansa, a lokaci ɗaya ya ɗan ji nauyinsa a matsayinsa na surukinsa. "Ya ayyukan da komai?" Bakori ya sauya maganar zuwa gaisuwa. Murmushin mugunta Honorable Munir ya yi, ya ce, "Komai lafiya. Sai dai Alhaji Khalid bai mutu ba, yana nan a raye. Yanzu haka kai ake nema Duk da ya hana a baza maganar a media, amma ina tabbatar maka 'yan sanda suna neman ka ido rufe. Ina fatan idan an kama ka ba za ka ambaci sunana ba. Dama miliyan 50 ɗin nan na ɗiba ne na baka idan Alhaji Khalid ya mutu, ni kuma sai in cika sauran ka baiwa matarka Minal. Kaga aiki ya koma baya kenan. Honorable Munir ya ƙarashe maganar yana murmushi. Shi kaɗai ya san mugun nufin da ke zuciyarsa, shi kaɗai ya san sirrin da ake yi masa kallon wawa.